أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، masu kallonmu da sauraronmu, muna yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah da salati da sallama bisa fiyayyen halitta, Allah madaukakin sarki yana cewa: wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayt. Ka ambata musu lokacin da Annabi Ibrahim yake daga ainihin harsashin wannan gidan na Ka'aba, wa Isma'ilu, tare da shi Isma'il. Rabbana, suna cewa ya Ubangijinmu, taqabbal minna, ka karɓa mana wannan aiki, innaka antas sami'ul alim, lalle kai kai ne cikakken mai ji, kai ne cikakken masani. Rabbana, ya Ubangijinmu, waj'alna muslimaini lak, ka sanya mu mu zama masu miƙa wuya ne gare ka, wa min zurriyyatina, ka sanya wasu kuma cikin zuri'anmu masu miƙa wuya ne gare ka, ummatan muslimatan lak, wa arina manasikana, ka nuna mana ibadunmu na haji har ya zama kamar mun fahimce shi, kamar muna ganin shi. Wa tub alaina, ka karɓi tubanmu, innaka anta tawwabur rahim, lalle kai kai ne wato mai yawan karɓan tuba kuma mai jin kai. Rabbana, ya Ubangijinmu, wa ba'ath fihim rasulan, ka aike manzo a cikin su wannan zuri'an nawa, minhum, da gare su, yatlu alaihim, da zai rinka karanta musu ayatika, ayoyinka, wa yu'allimuhum alkitab, zai karantar da su ainihin littafi, wal hikmata, da ainihin sunna, wa yuzakkihim, zai tsarkake ainihin aqidansu da halayensu, innaka antal azizul hakim, lalle kai kai ne buwayayye da ba abin da ke gagaranka, alhakimu, mai hikima ta inda ka ajiye komai a cikin tsarin rayuwa da hikima. Da yake cewa wa idh yarfa Ibrahim alqawa'ida, wa idh yarfa'u, ka ambata musu lokacin da Yarfa'u, yake ɗaga, wato Annabi Ibrahim yake ɗaga ainihin foundation kenan na wannan gidan. Dama foundation na nan, shine ya zo yake ɗorawa. To a wannan ayan kan Allah madaukakin sarki bai bayyana mana yanda ya gano foundation ɗin ba, amma ya zo a cikin Suratul Hajj inda Allah ta'ala yake cewa, "Wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt." Ka ambata musu lokacin da muka nuna wa Annabi Ibrahim ainihin foundation ɗin wannan gida na Ka'aba. Dama wannan foundation na nan, shi Annabi Ibrahim an umarce shi ne ya zo ya ɗora kan ginin da dama yake nan. Wanda ya fara ginin, malaman tafsiri na da bayanai da yawa kansu. Yau wannan abin da maudu'in mu shine shi Annabi Ibrahim shi ya tada ginin. To shine da ya ce yarfa'u, yake ɗagawa, shi ya zo da mudari'i, tare da kasancewan kuma ana ba da labarin abin da ya wuce. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu, ka ambata musu lokacin da Allah madaukakin sarki ya gwada Annabi Ibrahim. Ana ba da labarin kan madi, shi ya zo kan mudari'i, yarfa'u, yake ɗagawa. Wannan saboda malaman balaga suka ce listihdar al-hal, saboda wannan yanayin kai da kake sauraro kaga cewa ka rinka ganin yanayin kaman gashi nan a gabanka ake yi. Sa'annan alqawaid ɗin nan, qawaid jam'i ne, ɗayansa ana cewa ka'ida. Menene ka'ida? Shine ma yaqumu alaihi albina min al-asas, abin da gini ke tsayuwa a kai na ainihin asasin ko kuma foundation ko harsashin gini. Au min tabaqatil bina, ko kuma wato hawa hawan gini, duka ana ce masa asas. Ma'ana an ɗauko gini daga ƙasa aka assasa ainihin harsashin ginin, ɗora wanda za a yi duka iyakacin da ya kai duka ana iya ce masa qawa'id. A lokacin da yake wannan ɗaga wannan ginin, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'id, ka ambata musu lokacin da Annabi Ibrahim yake ɗaga ainihin harsashin ginin, wa Isma'ilu, da Isma'il. Shi yayi atafin Isma'il akan Ibrahim, amma bayan ya nuna cewa Ibrahim dai shine mai aikin, to Isma'il da yake mataimaki ne, shi ya ce wa Isma'ilu, bayan ya ƙara bayanin abin da Annabi Ibrahim ke yi. Yarfa'u Ibrahimu alqawa'id min albayt, Annabi Ibrahim yana ɗaga ainihin harsashin wannan gini na wannan ɗakin Ka'aba. Wa Isma'ilu, da Isma'ila mataimakinsa a wurin gini, domin shi ke bashi a ainihin bulo ko kuma tubalin da yake ginin da shi, domin wannan ginin a wancan lokacin duwatsu ne da ainihin wato laka ko kuma taɓo, da shi suke wannan ginin. Saboda haka shi Annabi Ismail, Annabi Ibrahim yana sama, Annabi Ismail shi ke miko masa dutsen da yake jerawa da ainihin taɓo ko lakan da yake ainihin liƙawa yake ɗoɗɗora wa'annan duwatsun. To da yake shi Annabi Ibrahim shine ainihin shugaban aikin, shi yasa shi aka fara kawo sunan shi da aikin gaba ɗaya, sannan shi aka ɗora Ismail akai, ya ce yarfa'u Ibrahimul qawa'id min albayt da Ismail. Rabbana taqabbal minna, suna cewa ya Ubangijinmu ka karɓa mana. Rabbana taqabbal minna, ya Ubangijinmu ka karɓa mana. Innaka antas samiul alim. So nan bayan Allah madaukakin sarki ya nuna ma Larabawa irin wato darajar da suka samu ko addu'an da Annabi Ibrahim ya musu, shi kuma yake ƙara nuna musu cewa wannan gidan ma gida ce mai, wato gida ce mai daraja, wanda waɗanda suka ɗora ginin wannan gidan annabawa ne guda biyu. Magina wannan ginin annabawa ne guda biyu, manyan annabawa, Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail. Wanda wannan kawai, duk da cewa dama wannan wuri ne mai daraja, to ya ƙara samun daraja da aikin da waɗannan bayin Allah suka yi. Annabi Ibrahim shi ne uban annabawan da suka biyo bayan shi, ana ce masa Abul Anbiya. Bayan Annabi Nuh shi ne Abul Anbiya na farko, shi kuma Annabi Ibrahim ana ce masa Abul Anbiya na biyu, saboda duk wani annabin da ya biyo bayan Annabi Ibrahima daga cikin zuri'ansa ne, ko mu ce mafi yawan annabawan da suka zo bayan Annabi Ibrahima daga cikin zuri'ansa ne. Suna cewa rabbana taqabbal minna. Sa'annan da ya ce kalmar nan da ya ce yarfa'u, yana ɗagawa, yana ɗaga wannan abin nan gimshiƙe na wannan gidan. Wato wannan Kanshi, wato ginin nan da Annabi Ibrahim ke yi shi kansa, wato wannan wani matsayi ne da Allah ya bashi na musamman. Sannan a cikin jumla ya ce yarfa'u, yana ɗagawa, bai ce yani yutilu ba, da ya iya kawo fi ghairar Qur'an ya ce wa idh yutilu yani Ibrahim qawa'id min albayt, lokacin da Annabi Ibrahim ke tsawaita ainihin hasashin wannan gidan. Sai ce yarfa'u, yana ɗagawa. Wato wannan akwai ishara, akwai kaman nunawa cewa akwai nuna ma, wato masu sauraro ko masu karanta wayannan ayoyin cewa wannan gida ce mai daraja, saboda kalmar rifa'a, ɗaukaka, mana yana ɗaukaka ta, mana kaman cikin kalmar nan da ya shi wurin ɗaukakawa yana nuna ainihin matsayin wannan gidan. Sa'annan kuma a nan mushirkan da suka ƙi bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ana tuna musu kakanku fa Annabi Ibrahim shi yayi wannan ginin fa, wanda ku kowanne daga cikinku yake tunƙaho, yake buga ƙirji da cewa shi jikan Annabi Ibrahim ne. To ku tuna fa wannan gidan gida ne da kakanku ya gina akan tauhidi, kaɗaita Allah da bauta. Shine yake cewa sa'annan kuma har ila yau Yahudawan da su ma suke alfahari da Annabi Ibrahim shine kakansu, su ma ana nuna musu cewa to nan gaba fa an ce muku ku fuskanci wannan gidan ya zama muku alƙibla da za ku rinka sallah kuna kallon wurin, ka ku yi wani abin nan, wata magana ko wani musu. Saboda haka ku ji dai kakanku ɗin nan da kuke tunƙaho da alfahari da shi, shine wanda ya gina wannan gidan. Sannan suna cewa rabbana, bayan can da sun yi addu'a cewa wa min zurriyatina ummatan muslimatan lak, bayan can sun yi addu'a, Annabi Ibrahim yana cewa rabbi ij'al hadha baladan amina, ya Ubangiji ka sanya wannan gari ko wannan ƙasa ta zamo amintatta, wurin aminta. She ci gaba kuma yanzu da aka suka ci gaba da aikin wannan ginin, she kuma suna addu'a tare da kasancewan Allah ne ya umarce su su yi wannan ginin, kuma suna ginin suna cewa ya Ubangijinmu, rabbana, ya Ubangijinmu, mahaliccinmu, ya abin bautanmu, ya mai kula da mai tafiyar da lamuranmu na rayuwar duniya, taqabbal minna, muna roƙonka ka karɓa mana wannan ibada da ka samu. Subhanallah, mun ga cewa wannan ginin gini ne da ake yi ake samun lada, saboda umarni ne da Allah ya umarce su suke kamantawa. Akan haka ya zamo ibada. Domin ibada shine duk abin da Allah ya umarce ka da yi, sawa'un gini ne, tsayuwa ne, ruku'i ne, sassaƙa ne, ko gudu ne, ko jifa ne, duk wani nau'i na ibada da Allah subhanahu wataala ya umarce ka, duk abin da Allah ya umarce ka ka yi, to ya zama ibada. Kamar yadda duk abin da Allah ya hane ka ka bari, shi ma wani nau'i ne na ibada. Saboda ibadun kala biyu ne, akwai ibadan yi, akwai ibadan bari. In ka yi abin da aka ce ka yi, za a baka lada. In ka bar abin da aka ce ka bari, za a baka lada. To a lokacin da mutum kake ibada, ana son ka rinka wato ka yi ibadan nan da tsoron kada ba irin yadda aka ce ka yi kake yi ba. Mana ka ji tsoron ko ba karɓi ibadan ba, ko ba ka yi daidai ba. Ai shi yasa da suke cikin, suna cikin wannan ginin, suna kuma roƙon Allah ya karɓa musu, suna cewa rabbana taqabbal minna, ya Ubangijinmu ka karɓe mana wannan ibadan, tare da kasancewa Allah ya ce su yi. To amma watakila ba yadda daidai yadda Allah subhanahu wataala yake son su yi suka yi ba, kamantawa suka yi a gwargwadon ƙarfin ɗan adam. To saboda haka shi suna cewa ya Ubangiji ka karɓa mana. Haka ake son duk wani mai aiki na bautan Allah, yana bautan Allah nan yana roƙon Allah, Allah ya karɓa mishi. To akan haka kenan mutum bai iya zama yayi alfahari da aikin da ya aikata a rayuwar shi a cikin addini, saboda zai yiwu aikin nan da ka aikata ba ma karɓa ba, zai yiwu baka dace ba. Ana son kana aikin nan kana ƙaunan a karɓa maka, kana kuma tsoron kada ya zo ba a karɓa maka ba. Ai shi yasa zamu ga su tari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yayi idar da sallah shi yayi istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mutum ya idar da sallah yayi istighfari, ai ba zunubi yayi ba, bauta yayi, biyayya yayi. Amma duk da haka yana idar da sallah yana cewa abin da ke fara fita daga bakinsa shine astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Dan me?
Saboda zai yiwu a sallan nan ka yi wasu kawo tunani a cikin hankalinka, tunaninka duka ba a cikin sallan yake ba, akwai wasu abubuwa da suka janye maka hankali da sauransu. To saboda haka sai kai, ana son wato ƙarshen kowace ibada ka fara da ainihin neman gafara, kamar yadda ko a ƙarshen ibadan haji da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa, "Thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah." Sannan ku je ku yi tawafil ifada, sa'annan ku nemi gafaran Allah. To Annabi Ibrahim da Annabi Ismail a nan, na farko dai tukunna annabawan Allah ne. Annabawan Allah kuma an sani cewa ma'asumai ne. Suna cewa, "Rabbana taqabbal minna," ya Ubangijinmu, ka karɓa mana wannan ibada da muke yi. "Innaka antas samiul alim." Rabbana taqabbal minna, ya Ubangijinmu, ka karɓa mana wannan ibada da muke, innaka antas samiul alim, lalle kai kai ne mai ji na abin da muke aika, muke faɗa, na roƙon da muke yin nan, wanda wani bai kai ka ji ba. Saboda haka ka jiye mana wannan addu'an, ka karɓa mana. Al'alimu, kai ka san halin da muke ciki, saboda haka ka karɓa mana wannan ibada. Sa'annan ya ce, Sa'annan ya ce, "Rabbana waj'alna muslimaini lak." Ya Ubangijinmu, ya Ubangijinmu, Rabbana. Mu lura cewa sun fi zaɓen kalman Rabbana a wurin addu'a. Tare kasancewa sun ce Allahumma, amma sai suka yi amfani da kalmar Rabbana saboda irin ma'anoni na ƙanƙan da kai da miƙa wuya ga Allah da wannan Rabbana ya ƙunsa. In ka ce Allahumma, malamai suka ce ma'anan shi ya Allahu, ya Allah. Amma ka ce Rabbana, yani ya Ubangijinmu, domin ma'anar Rabbu shine alkhaliqul malikul mutasarrif. Ya Ubangijinmu, ya mahaliccinmu, ya mai mallakanmu, ya mai jibintar lamarinmu. Taqabbal minna, ka karɓa mana. Rabbana, ya Ubangijinmu, ya mahaliccinmu, ya mai jibintar lamarinmu. Waj'alna muslimaini lak, ka sanya mu ko ka tabbatar da mu, mu kasance, mu ci gaba da kasancewan masu miƙa wuya ne gare ka. Dama can musulmai ne, dama can musulmai ne, abin da Allah ya ce su yi sun yi, amma yanzu me suke roƙa? Suna roƙon Allah ya ƙara tabbatar da su ne. Kamar irin haka ne lokacin da mai sallah zai ce, "Ihdina siratal mustaqim," bayan kasancewan yana kan wannan tafarki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ɗora shi a kai, kana kuma roƙon Allah ya ƙara maka shiriya, ya ƙara tabbatar da kai. To irin nan ne, dama musulman ne, amma su dama masu miƙa wuya ne ga Allah, dama masu sallama lamuransu ne ga Allah, amma har yanzu suna cewa, "Waj'alna muslimaini laka," ka tabbatar da mu tare da kasancewan masu miƙa wuya gare ka. Mun ga cewa Annabi Ibrahim da Annabi Ismail akwai tawadu'anci da ƙanƙan da kai cikin addu'ansu. Ba tunƙaho, ba alfahari. Su ba suna gaya ma Allah ba ne, suna roƙon Allah ne. Domin su tari zaka ji mu gaya ma Allah ko za mu gaya ma Allah, lala. Wannan kalman kusan ba ladabi a ciki. Domin ɗan uwanka ko wanda yake sa'anka ko wanda kuna da wani yanayi mai kama da juna shine zaka gaya masa. Amma Allah madaukakin sarki ana roƙonsa ne. Suna cewa, "Rabbana, Rabbana, Rabbana." Sannan mu lura wurin addu'o'in nan ba wani abubuwa da yawa suke kira na siffofin Allah ba. Domin Rabbana ɗin nan ya tara manya-manyan siffofin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka sai suka yi iktifa'i da kalman Rabbana. Sai dai ƙarshen ayan ne za mu ji suna kawo sifa. Farkon addu'an da suka ce, "Rabbana taqabbal minna," sai suka kawo siffan kuma ainihin as-sam'u wal ilmu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Ubangijinmu, ka karɓa mana. Ai kai ne mai ji, jin kan nan ya sa ka zamo macancancin karɓan wannan addu'an. Sa'annan saninka da halinmu kuma kawai ma da ya isa ka biya mana buƙata, to amma har yanzu muna ƙanƙan da kai, muna neman ka yi mana kaza, kaza, kaza. Sai suka ce, "Rabbana waj'alna muslimaini lak." Ya Ubangijinmu, ka tabbatar da mu a kasancewan masu miƙa wuya gare ka. Wa min zurriyyatina, daga cikin kuma zuri'anmu, ‘'ya'yanmu da jikokinmu, ummatan muslimatan lak, ka sanya wata al'umma masu, wato masu miƙa wuya gare ka. Nan suna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wasu daga cikin zuri'ansu. To me yasa ba su ce, "Rabbana waj'al zurriyatana ummatan muslimatan laka" ba?
Ya Ubangijinmu, ka sanya zuri'anmu gabaki ɗaya su zama al'umma ce masu miƙa wuya gare ka. Saboda a can ayoyin baya Allah madaukakin sarki ya riga ya nuna musu cewa a cikin zuri'an Annabi Ibrahim ɗin nan an samu azzalumai, mushrikai, kafirai. Saboda haka ya ce a wancan lokacin, a wancan ayoyin ya ce masa, la yanalu ahadi zalimi. Allah wato annabta na da shugabanta na bai, wato azzalumai ba su samun wannan annabta da shugabanta. Saboda haka a cikin zuri'anka an samu kafirai. To shi yasa Allah, Annabi Ibrahim a nan shi yake roƙo, to ya Allah, wannan azzaliman idan aka ware su, sauran ka sanya su su zama ummatan, al'umma ce muslimatan mai miƙa wuya laka gare ka. Mun lura a cikin wannan ayan kalman muslim ko Islam ya maimaitu sau biyu. Malamai suka ce Allah madaukakin sarki shi ya yi ma Annabi Ibrahim ilhami na kalman musulunci a bakin shi a wannan zamanin. Bayan Annabi Ibrahim ya bar duniya, su Annabi Ismail sun bar duniya, jikokinsu da suka biyo baya sai suka rinka ainihin canza ma nasu addinin suna, suna kiransu kansu Yahudu ko Nasara. To, da yake Allah madaukakin sarki ya riga ya ajiye wannan suna ta Islama ga babban jika na Annabi Ibrahim, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya kasance suna na addinin shi, shi yasa aka mantar da wannan sunan. Da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama aka farfado masa da wannan sunan, aka sanya ma al'ummansa cewa al'umma muslima. Suna cewa, ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا. Ya Ubangijinmu, ka nuna mana, arina, yani ka nuna mana da idanunmu. Wato kaman suna cewa ka karantar da mu, ka ilmantar da mu har mu ga, mu fahimci abin kaman gashi nan muna kallo ra'ayal ain. Ka nuna mana manasikana, su ne ibadun aikin hajjinmu. Yaushe za mu je Muzdalifa? Yaushe za mu je Mina? Idan muka je Muzdalifa, me za mu yi? Yaushe za mu je Arafa? Ina za mu tsaya a wurin Arafa? Ka nuna mana manasikana, mu fahimce shi har kaman gashi nan muna gani da idanunmu. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة. Ya ce وأرنا مناسكنا وتب علينا، وتب علينا, ka karɓi tubanmu, ka karɓi tubanmu. To wani laifi Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka yi ne har suke cewa Allah ya karɓi tubansu? Nan malamai suka ce ba laifi suka yi ba, dama can ma'asumai ne, annabawa ma'asumai ne, ba su laifi. Sai dai suna koya mana mu al'umma, mu jikoki da muka biyo baya, suna koya mana cewa a kankan da kai, mu nemi tuba ga Allah cikin kowane yanayi da muke ciki. Wannan karantarwa ne, wannan addu'a ce ta karantarwa. وتب علينا, ka karɓi tubanmu. Kalman tuba, taba, in aka ce taba Allahu lahu, taba ila Allah, ya tuba zuwa ga Allah, ma'ana mutum kenan ya nemi Allah ya karɓi tuban shi. Sannan in kalman taba kuma aka danganta ga Allah, sha ce taballahu alaihi, Allah ya karɓi tubansa. So yana ta'addi da ila da ala. In aka ce taba ila, ma'ana ila Allah, ya nemi tuba zuwa ga Allah. Aka ce taba alaihi, ma'ana Allah ya karɓi tuban. To shine suke cewa وتب علينا, ka karɓi tubanmu, إنك أنت التواب الرحيم, lalle kai, kai ne mai yawan karɓan tuba, kai ne kuma mai jin kai. Za mu ga cewa ko da wani lokaci Annabi Ibrahim zai yi addu'a, za ka ga addu'a ta musamman yake yi. In ya ce, ربنا, ya Ubangijinmu, تقبل منا, ka karɓa mana wannan ibada. Ya ce, ربنا, ya Ubangijinmu, واجعلنا مسلمين لك, ka sanya mu zamo wato masu miƙa wuya gare ka. ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا, ka karɓi tubanmu. Za mu ga cewa wato wasu manya-manyan bukatu yake ainihin ajiyewa gaban Allah subhanahu wataala bayan ya aikata ibadan da Allah ya ce ya yi. So a cikin nan muna gane cewa na farko akwai tawassuli da Annabi Ibrahim ke yi, kamar yana son ya nuna cewa bayan ya kammala wannan aikin ko yana cikin aikin ma yana roƙon Allah ya karɓan masa aikin. Bayan ya kammala aikin kuma yana roƙon Allah ya biya masa wasu buƙatu. To wannan ba laifi ba ne idan mutum ka aikata wani ibada na biyayya, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah ya biya maka kai ma wasu buƙatunka. Wannan ba laifi ba ne. Kuma da za ka fi amfani da kalmar rabbana, rabbana, wannan ya fi kyawu.
Saboda haka wannan addu'an da suke yi kamar suna koyarwa zuri'ansu ne, kuma suna nuna ma ainihin zuri'ansu su nemi tabbaci akan biyayya ga Allah subhanahu wataala, domin su ba wai sun aikata wani zunubi ba ne, saboda annabawa masumai ne. Haka kuma suna roƙon Allah ya bayyana musu ainihin manasikal hajji, wato tsare-tsaren ibada na aikin haji, don ainihin waɗanda kuma za su biyo baya su gane. Sannan kuma har ila yau kamar cikin addu'an sunan "arina manasikana wa tub alaina", kamar suna son su karantar da mu cewa a fakaice cewa in mutum na ibada na aikin haji, lokaci ne da ake karɓan tuban shi sosai, saboda haka ya dage wurin ainihin neman gafaran zunubi. Sa'annan suka yi addu'a cewa rabbana, ya Ubangijinmu, wa ba'ath fihim rasulan, ka aike manzo daga cikinsu, su wa'annan zuri'an namu. To wannan aike manzo, Allah madaukakin sarki ya bayyana mana cewa a cikin zuri'an Annabi Ibrahima, Larabawa ne Allah ya fitar da wannan manzon daga ciki. Kamar inda yake cewa huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Shi Allah madaukakin sarki shine wanda ya aike wato manzo daga cikin al'umman da ba su san karatu ba, ba su san rubutu ba. Ya ce rabbana wab'ath fihim rasulan, ya Ubangiji ka aika manzo daga cikinsu, wato kuma ya zamo daga gare su. So wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan, saboda shine annabin da ya zo daga cikin zuri'an Annabi Ibrahima da Annabi Ismaila gabaki ɗaya. Amma an samu wasu annabawan wanda yake ba daga cikin zuri'an Annabi, wato wanda ba Larabawa ba, wanda ba cikin zuri'an Annabi Ismaila suka bi, wa innama cikin zuri'an Annabi Ishaqa, ta ɓangaren Annabi Ishaqa suka biyo, ba ta ɓangaren Annabi Ismaila ba. Kamar yadda Annabi Shu'aib yana daga cikin zuri'an Annabi Ibrahima, amma ba ta ɓangaren Annabi Ismaila ba. Haka kuma Annabi Hudu da Annabi Salih, su suna daga cikin wanda ake cewa al-Arabul Ariba, wato Bani Qahtan kenan, ba ta ɓangaren shi ma su ma Annabi Ismaila ba ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya samu wannan wato darajan kasancewan annabin da ya biyo ta ɓangaren Annabi Ismaila zuwa Annabi Ibrahim. Sa'annan sun roƙi Allah ya aiko manzo wanda yake daga cikin zuri'a Annabi Ibrahim, saboda ya kasance wato mai tausaya musu, ya kuma kasance su wannan kabilan da annabin zai zo daga cikinsu sun samu daraja a sanadiyan aiki annabi a cikinsu. Tare da kasancewan kuma wannan annabin sun san shi cikakken sani, kuma sun san gaskiyan shi da amanan shi da kamun kan shi da kuma daidaiton tabi'un shi. Wannan annabi in ya zo, yatlu alaihim ayatik, zai rinka karanta musu ayoyinka. Sai ce yatlu, zai rinka karantawa ayoyi kuma wato na Alkur'ani kenan ake nufi. Sannan da ya ce yatlu ɗin nan, zai rinka karantawa, kamar yana son ya nuna mana cewa Qur'ani ana karantawa ne ko yaushe har abada, ba ana karantawa ba ne a bari a ajiye. Yatlu, zai rinka karantawa har abada, saboda kalmar mudari'in nan yufidu tajaddudi wal istimrar. Yatlu ɗin nan yana ba da amfanin abin na sabunta ko da yaushe, yana ainihin dawwama, yana tabbata, kullum ana yawan karantawa. Ayoyin nan da yake ya ƙunshi tabbatar da kaɗaita gare ka, wanda kuma yana ƙunshe da wato gamsar da masu sauraron wannan ayoyin da imani da ranar lahira. Zai karantar da su, sa'annan yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba, sa'annan zai ilmantar da su Alkur'ani da sirri da manufofi na shari'a, da abinda ainihin rayuwansu za ta kammalu da shi na ainihin ilimi na duniyanci ma za su same shi a cikin Alkur'ani. Sa'annan wa yuzakkihim, sa'annan ya tsarkake su daga barin shirka da halaye na banza da kuma sauran sabon Allah. Ya Allah, ya Ubangiji, wannan abin da muke roƙonka kamar wani abu ne mai wahala, amma babu abin da zai maka yake buwayanka, ba abin da ke fin ƙarfinka, ba abin da ke gagaranka. Innaka antal azizul hakim, domin kai kai ne buwayayye wanda yake rinjayayyen da ba iya rinjayansa, Al-Hakimu, mai hikima. Ji Imam Malik ya ce, da ya ce wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, Imam Malik ya ce al-hikma al-ma'rifatu fi dini wal fiqhu bit ta'wili, shine sanin ilimin addini da kuma fahimtar fassarar Alqur'ani. A cikin wannan addu'o'i muna fahimtar cewa, muna karanta cewa, wato abin da ake buƙata ga duk aikin da ɗan adam zai yi shine ta zamo karɓaɓɓa. In ka yi aikin ba karɓa ba, ka yi hasara. Abin da ake buƙata, ka yi aikin ka samu karɓuwa. Sa'annan kuma yana da kyau mu yi ma kanmu addu'a. Idan za mu yi addu'a, mu fara da kanmu, sa'annan mu yi da zuri'anmu, saboda alheri ya ɗore a cikin zuri'anmu. Mun ga Annabi Ibrahim, kafin ya yi ma wani addu'a, shi da yi wa kansa, sannan ya ci gaba da yi ma zuri'ansa ainihin addu'a. Sa'annan kuma a cikin wannan addu'o'in da suke yi, akwai ƙanƙan da kai da suke yi gaban Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin sama da ƙasa. Sa'annan kuma Allah madaukakin sarki ya sanya ma wato ayyukan haji, da lokacin da mutum ke aikin haji, lokaci ne da ake karɓan tuban bawan Allah, lokaci ne kuma da ake neman rahama. Allah kuma mai karamci ne, mai jin ƙai. Allah madaukakin sarki ya anshi addu'an Annabi Ibrahima tare da ɗansa Ismail, shi ya aiko mana cikakken annabawa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga cikin Larabawa. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Ana da'awatu abi Ibrahim, ni ne addu'an ubana Annabi Ibrahima da yayi. Wa bushra akhi Isa, ni ne kuma albishir ɗin da ɗan uwana Isa ya ba mutanensa. Wa ru'ya ummi, ni ne kuma mafarkin da mahaifiyata ta gani." Allah ya girmama al'ummar Larabawa, shi ya sanya su, su ne ya sanya, wato ya miƙa musu musulunci, ya sanya suka zama fiyayyen al'umma, ko kuma a'a, tare da kasancewa duk wanda ya musulunta yana cikin fiyayyen al'umma mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba Larabawa shugabanta da sarauta a gabashin duniya da ainihin mayammacin duniya a wancan lokacin. Haka kuma duk wanda ya rungumi addinin musulunci, ko ba Balarabe ba ne, to shi Allah ya ɗaukaka shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wannan addinin da ainihin littafin da ya zo maka da shi, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik, wannan abin darajanka ne kuma ga ainihin daraja ne kuma ga ainihin mutanenka. To amma wurin abin nan ginin Ka'aba, a lokacin da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail ke ginawa, da ainihin laka da dutse suka gina, kamar yadda muka faɗa a dazu. Amma ginin Ka'aba a lokacin da dutse da laka ko taɓo suka yi wannan ginin, kamar yadda muka faɗa ɗazu. Haka kuma ginin haka ya ci gaba da kasancewa har lokacin da Qurayshawa suka rusa wannan ginin, suka koma suka sake ginin wannan Ka'aba. Suka ɗaga wannan ginin daga ƙasa ya yi kaman wato taku 20. Da suka gama wannan, suka kammala ginin, wurin ɗora ɗauko Hajarul Aswad a ajiye a mazaunin shi, shi suka samu saɓani. A lokacin shi suka ce, wato yanzu su bari wanda zai shigo, zai fara shigowa a farfajiyan ko haraban Ka'aba ya zamo shine mai musu hukunci. A lokacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana saurayi kafin ma a bashi, wato a aiko shi da annabta. Da ya shigo, sai suka ce, "A dama wannan ai shine amintacce, saboda haka mun yarda ya mana hukunci." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukuncin cewa ya shimfiɗa mayafinsa, ya ɗauko dutsen ya ɗora kan mayafin, ya ce to kowane kabila ta fidda ainihin saurayi guda a ɗago wannan dutsen. Suka ɗauko dutsen suka miƙa masa ya ajiye a wannan wurin. Daga baya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ga, wato ya shawarci Nana Aisha ke cewa, "Kai, da ina da ra'ayin rusa wannan ginin in sake ginawa. To amma in ba don cewa Qurayshawan nan ko mutanen nan ba su daɗe da tuba da musulunta ba, da na rusa wannan ginin na sake ainihin ginin Ka'aba." Saboda lokacin da Qurayshawa suka gina wannan, suka rusa suka sake ginawa, ba su gina akan ginin da Annabi Ibrahim ya yi ɗin nan ba, shi suka yanke kaɗan, saboda aka ce a lokacin wato arzikinsu ko kuɗinsu bai iya ginin a asalin ginin, shi suka rage wurin da ake ce ma Hijir ɗin nan, shi suka rage wannan wurin ba su sa ciki ba, kuma suka mai ƙofa ɗaya. A farko kuwa ƙofa biyu ne. To bayan haka ana nan lokacin da aka yi mutanen Sham suka yaƙi Abdullahi bin Zubair a cikin Makka, Su ma ainihin hare-haren da suka rinka kawowa da bama-baman da suka rinka harbowa ya taɓi ginin Ka'aba, shi ya illantu. Saboda haka shi Abdullahi ibn Zubair daga baya shi ma ya sake rusa Ka'aban, ya sake ginawa. A lokacin Abdullahi ibn Zubair ya gina ne akan shawaran da Nana Aisha ta bashi, sai ya ƙara zira'i wato 5 a cikin hijir ɗin nan, ya wasa mana ya faɗaɗa ginin kaɗan akan ginin da ainihin Qurayshawa suka gina. A lokacin wa kana tulul Ka'aba 18 zira'an, tsawon Ka'aba wato zira'i 18 ne. Fa zada fi tulihi 10 azra, shi ya ƙara zira'i 10, shi ya zama 28 kenan. Waja'ala laha babaini, ya sanya ma Ka'aban wato ƙofa biyu, mana ya ja ginin ta ƙasa kenan. Ahaduhuma yudkhalu minhu wal akharu yukhraju minhu, ɗaya kofan ta nan ake shiga cikin ɗakin, ɗaya kofan kuma ta nan ake bi a fita, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito haka cikin sahihinsa. Sa'annan lokacin da aka kashe Abdullahi ibn Zubair, Alhajjaj ibn Yusuf shi kuma ya sake ginin Ka'aban, ya maida ainihin ginin a yanda Ƙuraishawa suka bashi, shi ma kenan ya rage ginin kan yanda Abdullahi ibn Zubair ya gina. Wa sadda al-bab alladhi fatahahu, ya rufe kofan da Abdullahi ibn Zubair ya gina, ya buɗe, ya mai ƙofa biyu din. Shi wannan Hajjaj shi ya rufe kofan, ya mai da shi ƙofa ɗaya kamar yadda yake a zamanin Qurayshawa. A lokacin kuma ya yi haka ne da umarni na Khalifa Abdulmalik ibn Marwan. Sannan an rawaito cewa Khalifa Rashid lokacin da aka gaya ma waruwa annar Rashid zakara li Malik bin Anas, an rawaito cewa Rashid ya ambata, ya faɗa a gaban Anas bin Malik cewa yana son shi wannan Khalifa Rashid kenan, yana son ya rusa Ka'aban ya sake ginawa, wa an yarudda ala bina'i Zubair, ya mai da shi akan irin ginin da Sayyidina Zubair radiyallahu anhu ya gina, saboda ya ji cewa manzala sallallahu alaihi wasallama ya faɗi irin ra'ayinsa da zai gina da irin ginin da Ibn Zubair ya yi, shi ma manzala sallallahu alaihi wasallama da zai gina Ka'aban da irin wannan ginin zai yi. Saboda haka she ya nemi izini a wurin Anas bin Malik, wato Malik bin Anas, Imam Malik ya bashi fatawan cewa ya halatta ya je ya rusa Ka'aban ya sake ginawa. She Imam Malik ya ce masa, Allah taj'ala bi hadha albayt mal'abatan lil muluk. Yace na shattuka ya amiral mu'minin, ya kai shugabanmu, ina gama ka da Allah, ina haɗa ka da Ubangiji, kaka bari wannan gidan ya zamo abin wasan sarakuna mana. Kowa ya samu mulki she ya rusa ya sake ginawa, kowa ya samu mulki she ya rusa ya sake ginawa. Hakan kuma zai janyo wato alfarman Ka'aban ya ragu a zukatan mutane. Malamai suka ce wa amma kiswatul Ka'aba, amma tufafin nan da ake ainihin yafa ma ko rufa ma Ka'aba, la yanbaghi an yu'khadha min kiswatil Ka'bati shay, bai halatta a ɗebe wani abu daga wannan zanin nan da ake yafa ma ainihin Ka'aba, fa innahu muhda ilaiha, wannan kyauta ce aka ba wannan gidan, saboda haka bai halatta wani ya ɗebi wani abu daga ciki ba. Wala yunqasu minha shay'an, ba kuma rage wani abu daga ciki, wani kuma bai ɗaukan wannan kiswa ɗin ya mai da shi ainihin nashi gado. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce, waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Ba kowa ke ƙin addinin Annabi Ibrahima musulunci ba, illa man safiha nafsa, shi dai wanda ya shashantar da kansa, ya rasa sanin kansa. Walaqad istafainahu fid dunya, Allah ya ce lalle ne mun zaɓe shi, shi Annabi Ibrahima a duniya. Wa innahu fil akhirati, lalle kuma shi a lahira ma lamina salihin, yana daga cikin bayin Allah na ƙwarai. Iz qala lahu rabbuhu aslim, ka ambata musu lokacin da ubangijin Annabi Ibrahima ya ce masa ka miƙa wuya. Qala, sai ya ce aslamtu li rabbil alamin, na miƙa wuya ga mahaliccin talikai. Wa wassa biha Ibrahimu banihi, wannan umarni kenan da Annabi Ibrahima ya yi wa ‘ya'yansa, wa Yaqub da Annabi Yaqub, ainihin wasiya kenan da suka wa ‘ya'yansu.
Ya baniya, lokacin da mutuwa, alamun mutuwa ya zo musu, suka ce, ya ku ɗiyanmu, ya ku ‘ya'yana, inna Allah astafa lakum ad-din, lalle Allah ya zaɓar muku da addini, ya zaɓa muku addini, fala tamutunna, saboda haka ka ku yadda ku mutu illa wa antum muslimun, shi dai akan musulunci. Nan istifhamin da ya zo wa man yarghabu, suka ce istifhamu inkari ne, bi ma'anan nafi, ai la yarghabu an millati Ibrahim illa safih. Ma'ana istifham ɗin nan, yani ba kowa ke kin addinin Annabi Ibrahim ba shi wawa. Wal jumlatu waridatun li tawbihil kafirin, wannan jumla ta zo ne saboda muzanta ainihin kafirai. Da ya ce wa innahu fil akhirati lamina salihin, ya ƙara tabbatar da cewa Annabi Ibrahima yana daga cikin na ƙwarai, ba a duniya kawai ba ma, ko a lahira. Ya ce, iz qala lahu rabbuhu aslim. Wannan kalman ko wannan jumlan akwai abin da malaman balaga ke ce mai iltifat. Yana maganan Annabi Ibrahim kaman a gaibu, ka tuna musu lokacin da Ibrahim ya kaza, lokacin da yanzu ya ce masa, yanzu shi ya ce masa aslim, ka musulunta. Ma'ana kaman an fita ba da labarin wanda baya nan, an komo ana zantawa da wanda yake gashi nan ana ganawa da shi. Wannan shi suke ce ma iltifat min al-ghaibati ila al-khitab. An juyar da zancen daga maganan, daga zance da wanda ake magana a bayansa, an komo da maganan kaman gashi nan ana ainihin tattaunawa da shi. An rawaito cikin sababin nuzul, in ji Ibn Uyayna, ya ce, ruwiya anna Abdullahi bin Salam. Wannan Abdullahi bin Salam yana daga cikin Yahuda wanda suka musulunta a Madina, suka yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan Abdullahi bin Salam shine ya kira 'ya'yan ɗan uwansa guda biyu da ake kiran ɗaya Salama, ana ce ma ɗayan kuma Muhajir. Ya kira wa'annan 'ya'yan, ya ainihin kira su zuwa ga musulunci. Sai ya ce musu, kad alimtuma anna Allah qala fi Taurat, kun sani cewa Allah ya yi zance a cikin Attaura, yake cewa inni ba'ithun min waladi Isma'il nabiyyan ismuhu Ahmad. Ni zan aiko wani cikin ‘ya'yan Annabi Ibrahima, zan aiko da annabi cikin ‘ya'yan Annabi Ibrahima wanda sunan shi Ahmad. Faman amana bihi faqad ihtada wa rashad. Duk wanda ya imani da shi wannan ba annabin, to lalle ya shiryu. Wa man lam yu'min bihi fa huwa mal'un. Duk wanda bai yi imani da shi ba, wannan shine wanda aka ɗebe wa albarka. Fa aslama Salama, shi ɗayan ya musulunta, shi Salama, wa aba Muhajir, shi Muhajir ɗin shi ya ƙi musulunta. To shine aka ce fa nazalat fihi al-aya, wannan ayan shi ta sauka ta wato akan wannan zance na ainihin Abdullahi bin Salam. To da Allah subhanahu wata'ala ya ambata a cikin ayoyin farko da suka wuce cewa ya gwada Annabi Ibrahim da wasu kalmomi da wasu umarni da wasu dokokin shari'a, ya cika su. Kuma ya ambata cewa ya umarce shi da ginin gida na Ka'aba da kuma tsarkake wannan gidan saboda masu bauta. Shi ya ƙara da cewa, ya ƙara mana da bayanin cewa addinin Annabi Ibrahima shine addinin tauhidi da kaɗaita Allah da bauta. Shine kuma addinin miƙa zuciya da gangan jikin mutum ga baki ɗaya ga Allah, miƙa wuya ga Allah, sallamawa ga Allah, mutum da zuciyan shi da gaɓoɓin shi da komai ya baiwa Allah. Wannan shine addinin musulunci. La yasihhu li ahadin at-tahawul anha, bai inganta ga wani ya juya ya bar wannan addinin ya kama wani abu daban kuma ya samu karbuwa. Kuma gashi a nan Allah na ba mu labarin cewa Annabi Yaqub da zai bar duniya, wasilcin da ya yi wa ainihin 'ya'yan shi kenan. Haka kuma Annabi Ibrahima shi ma wasilcin da ya yi wa 'ya'yan shi kenan, cewa su dage kan wannan addinin na musulunci har su mutu a kai. Saboda haka yanzu Yahudawa da kuke tunƙaho da Annabi Ibrahima, kuke alfahari da cewa shine kakanku. Larabawa da kuke tunƙaho da Annabi Ibrahim, kuke alfaharin cewa shine kakanku. To kun ji dai cewa shi Annabi Ibrahima shine wanda ya yi addu'a cewa Allah ya tada, wato a cikin zuri'an shi, Allah ya sanya wasu su zamo masu miƙa wuya musulmai. Ku kuma kuna alfahari da shi. To ashe shi dai wauta ne ku bar addinin kakanku nan da kuke alfahari da shi, Ku kama wani addinin da ba shi da asali. Saboda haka in dai ko da gaske cewa kuna alfahari da Annabi Ibrahima, to shi dai ku kama addinin shi nan da ya kira zuwa gare shi, ya kuma yi ma 'ya'yan shi wasilci zuwa gare shi, ya kuma roki Allah ya tada wani manzo cikin zuri'an shi. Allah ya tada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya zo yana da'awa kan irin tafarkin da'awan Annabi Ibrahim. Ashe shi dai duk wanda ya ki imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bai bi shi ba, shine wawa, shine shashasha, shine dolo, shine sauna. Shine Allah ta'ala yake cewa: "Wa man yarghabu an millati Ibrahim." Ba wanda, ba kowa ke kin addinin Annabi Ibrahima wanda Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ya kawo ba, illa man safiha nafsa, shi dai wanda ya jahilci sanin kansa, shi ma waye tukunna. Domin in kuna tunƙaho da cewa ku ne jikokin Annabi Ibrahima, kamar yadda Yahudawa ke yi da ainihin Nasara ma ke yi da Larabawa ke yi, to shi kenan, shi dai ku bi addinin nan da Annabi Ibrahima ya bari, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaji addinin ya kuma ci gaba da kira zuwa gare shi. Allah madaukakin sarki ya ce lalle shi ne ya zaɓi Annabi Ibrahim a duniya, ya zaɓe shi a duniya, ya mai da shi uban annabawa. Duk wasu annabawan da suka biyo bayan Annabi Ibrahim, mafiya yawansu jikoki ne da 'ya'ya ne na Annabi Ibrahim. Haka kuma Allah ya sanya shi cikin, wato a lahira, ya sanya Annabi Ibrahima a cikin waɗanda za a yi musu shaida ko ake musu shaida da gyaran aikinsu da kuma daidaito akan bautan Allah da nuna ma mutane ai hanyar Allah da kuma aiki da ilimin da suka sani na ainihin addinin Allah. Wannan bushara ne ga Annabi Ibrahima, bushara ne ga Annabi Ibrahima da cewa a lahira ba shi da matsala, yana daga cikin salihan bayi a lahira, kuma alkawari ne da Allah ya masa. Allah ya zaɓi Annabi Ibrahima a lokacin da ya kira shi zuwa ga musulunci, ga miƙa wuya, ya kaɗaita Allah da bauta, ya ce masa: "Aslim, ka miƙa wuya, ka kaɗaita Allah kawai da bautanka." Annabi Ibrahim bai yi wata wata ba da Allah ya kira shi ya mai da'awa, bai yi wata wata ba, shi ce: "Aslamtu li rabbil alamin, na miƙa wuya, na tsarkake bautana, na tsarkake addinina ga Ubangijin talikai." To haka ake so duk wani mai alfahari da musulunci, duk wani mai alfahari da koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, haka ake son ka miƙa wuyanka ga baki ɗaya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda ya zo cikin Suratul An'am kan aya na 79, yana cewa: "Inni wajjahtu wajhiya, ni na miƙa kaina ga baki ɗaya, lilladhi fatara samawati wal ard, ga sarkin nan da ya halicci sammai da ƙasa, hanifan, na bauɗe ma Yahudanci, na bauɗe ma duk wani tsari na addinai da al'adu, kawai ina kaɗaita Allah da bauta. Wa ma ana minal mushriki, ni ba ni tare da mushrikai, balle ma in yi shirka." Nan kamar yana ce ma mushrikan da ke da'awan cewa su ne magadan addini Annabi Ibrahima, Allah ya ce to shi addini Annabi Ibrahima ma ba shi tare da mushrikan. Lalle Annabi Ibrahim da haka ya kasance, bai riƙe alkhairin kawai shi kansa ba, bai riƙe alkhairin ma kansa kawai ba, wa innama ya yi addu'a da cewa wannan alkhairin, ya Allah, ka sa ya shafi zuri'ata a bayana. Shine Allah ya ce, Ubangiji, ka sanya wato ‘ya'yana da jikokina su zame su ma al'umma ce wacce take mai miƙa wuya gare ka. Saboda haka Annabi Ibrahim, ko a lokacin da wato ya shiga, wato alamun mutuwa ya bayyana gare shi cewa yanzu dai zai bar duniya, wasilcin da ya yi ma 'ya'yan shi kenan da jikokinsa na cewa wannan addinin su yi mai riko da gaske, kar su yarda su bar duniya illa akan wannan tsari na addinin musulunci. Haka kuma Annabi Yaqub shi ma haka yayi. Haka ake so kowane uba na ƙwarai, damuwanka ya zamo ‘ya'yanka su gyaru a bayanka ta hanyar riko da addini. Amma ba damuwanka ya zamo me za ka bar musu, me za ka bar musu, me za ka bar musu na abin duniya ba. A'a, duk abin da ka bar ma ɗa na abin duniya, in ba ka ɗora shi akan imani da Allah da bin Allah da bin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to lalata shi za a yi akan hanyar shagala da hanyar fasikanci da sabon Allah. Saboda haka abin da ya fi kyau Abin da ya fi dacewa, abin da yake kusan wajibi akan kowa, ya yi ƙoƙari in ya gyaru ya gyara 'ya'yansa. Kuma har lokacin da mutum zai mutu, abin da ake so kenan ya ma 'ya'yansa wasiyarci: addinin nan fa, kar ku yarda ku bar shi, ku rayu a kai, ku mutu a kai. Domin cewa da suke yi "fala tamutunna illa wa antum muslimun", ba wai suna nufin cewa a'a, za ku iya yin duk abin da kuka ga dama, she lokacin da kuka ga alaman ajali ya zo lokacin za ku musulunta ba. A'a, ba haka ake nufi ba. Wa inna ma suna nufin cewa ku tabbata, ku dawwama, ku miƙe akan wannan addinin har mutuwa ta zo muku. Allah madaukakin sarki a cikin wayannan ayoyin yana zargin kafirai waɗanda suka ƙi wannan addinin, suka ƙi addinin musulunci wanda Annabi Ibrahim ya kira zuwa gare ta, wanda sauran annabawa ma suka yi kira zuwa gare ta. Wannan musuluncin, in an ce al-Islam a larabce, shine al-khudu' wal inqiyad lil musallamu ilayhi, shine wato kankar da kai da miƙa wuya ga wanda aka ainihin musulunta gare shi. Shi da malamai suka ce walaysa kullu islamin imani, ba kowa ne zai ce shi musulmi ko a kowace kalmar musulunci ne take ɗauke da ma'anar imani ba. Lakin kullu iman islam, shi dai an ce wani mumini ne to musulmi ne, amma ba kowane musulmi ne mumini ba. Li'anna man amana billahi faqad istaslama wa anqad, saboda duk wanda ya imani da Allah to lalle ne ya miƙa wuya kuma ya ainihin ba da kansa gabaki ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Walaysa kullu man aslama amana billah, ba kuma kowane ne ya ce na musulunta ya zamo dama ya yi imani da Allah har a zuciyarsa ba. Domin mai shi na wani na iya cewa ni musulmi ne saboda kawai tsoron kada a yaƙe shi ko ka a taɓa lafiyarsa. Wala yakunu zalika iman, wannan ko ba imani ba ne. Ai shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa Larabawan ƙauye da suka ce, inda yake cewa qalatil a'rabu amanna, ji Larabawan ƙauye suka ce mun yi imani, Allah ya ce qul lam tu'minu, ka ce musu a'a, ba ku yi imani ba, walakin qulu aslamna, sai dai ku ce mun musulunta. Insha Allah madaukakin sarki a nan wannan ayan cikin na Suratul Hujurat 14 yake ba da labarin cewa ba kowane ne ya ce shi musulmi ya zanto mumini ba. Fadalla ala annahu laysa kullu muslimin mu'minan, fa innal imana batin, saboda imani wani abu ne da yake a ciki, wal islamu zahir, musulunci kuma wasu ayyuka ne da ake yin su a bayyane, gabobi ke bayyanawa. Wani lokacin kuwa ya ce wa qad yutlaqu al-iman bi ma'na al-islam, wani lokaci akan ambaci imani ya shafi ma'anan musulunci, wani lokaci kuma akan ambaci musulunci ya shafi ma'anan imani. So shine irin wayannan kalmomin suke cewa wasu kalmomi ne biyu, in suka haɗu guri ɗaya shi kowa ya ba da ma'anan na kansa, amma in suka rabu wani na iya ba da ma'anan wani, wani na iya ba da ma'anan wani. Musulunci na iya ba da ma'anan imani, imani na iya ba da ma'anan musulunci, amma in aka ambaci musulunci da imani lokaci ɗaya, shi imani ya zama ayyukan zukata, musulunci ya kuma ya zama ayyuka na bayyane. Ba mu ganin cikin hadisin nan na mala'ika Jibril inda ya zo yake tambaya na Muhammad sallallahu alaihi wasallama al-islam, da ya tambaye shi musulunci, shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna masa ainihin kalmar shahada, ya nuna masa sallah da azumi da zakka da aikin haji. Da ya tambaye shi imani, shi ya masa bayanin cewa shine imani da Allah da mala'ikunsa da annabawansa da littattafansa, har wayannan rukunai guda shida ya masa bayani. Shi ya bambanta, shi ya sanya musulunci ya zama su ne ayyuka na zahiri, imani ya zama kuma wannan shine abin da ake kudurtawa a batini. Saboda haka mutum bai iya zama ya ce ni musulmi ne, amma ba a ganin shi a masallaci, ba a ganin shi yana sallah, ba a samun shi cikin masu azumi, bai zakka, kawai da cewa shi musulmi na, wanda ya wannan ba musulmi ba ne. Wa inna ma musulunci ne na kan harshe, gabobi ke nuna cewa wani musulmi ne, imani da shi a zuci yake. Amma idan imani ya tabbata a zuci, gabobi ke nuna cewa a'a, zuciyan akwai imani. Don muka kakan ji wani na cewa eh, ai to ai imani zuciya yake. Kwarai imani zuciya yake, amma ya kamata aikin gabobin jikinka su shaida cewa lalle imani na zuciyar naka. Annabi Ibrahim ya yi wasilcin musulunci da Annabi Yakubu sun yi wasilcin musulunci ga ainihin 'ya'yansu, saboda shine addinin gaske. 'Ya'yan Annabi Ibrahim kuwa sun hada da Annabi Ismail da Annabi Ishaq. Shi Annabi Ibrahim, Ismail, uwarsa ana ce mata Hajara Bakibta, 'yar Misra. Shi kuma Ismaila shine babban ɗa a wurin Annabi Ibrahima. Annabi Ibrahim ya ɗauke shi daga mahaifarsa ya kai shi Makka lokacin yana ɗan yaro, yana shan mamma, yana yaro mai shekara 2. Bayan shi aka haifi Annabi Ishaq, bayan shi Annabi Ismail ya samu shekara 14. Shi kuma Annabi ainihin Wato shi Annabi Ishaq ya mutu a lokacin yana da shekara 100 da wato 37. Wato shi Annabi Ismail kenan ya mutu yana da shekara 137, 137 years. Kuma a lokacin shekarunsa, a lokacin da mahaifinsa ya bar duniya, yana da shekara ainihin 89. Shi Annabi Ismail, lokacin da Annabi Ibrahim zai bar duniya, yana da shekaru ɗaya ɗaya 89, 90 ba ɗaya. Kuma shi ne wanda aka umarci cewa Annabi Ibrahim ya yanka shi, kamar yadda ya gani a cikin mafarki, ya zo yake ce masa: "Ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma tara." Wannan shine ainihin maganan da ya fi shahara wurin manyan malamai. Shi dai Imam al-Qurtubi shi a wurinsa yana ganin cewa wanda aka yi umarni da a yanka shi shine Ishaq. Shi wurinsa wannan zancen ya fi ingantawa. Shi kuma Annabi Ishaq, a cikin 'ya'yan da jikokinsa da 'ya'yansa aka samu ainihin kabilar Rum da ainihin Yunan da mutanen Armenia da wasunsu har daga cikin, da wasu kuma cikin Banu Isra'ila. Annabi Yakubu dai kam ba a taba ba ruwayan da aka rawaito cewa ya rayu ko ya ga kakansa Annabi Ibrahim. Shi Yakub bai ga Annabi Ibrahim ba. Wa inna ma wulida ba'da mauti Ibrahim. Shi Annabi Yakub an haife shi bayan mutuwan Annabi Ibrahim. Saboda haka Annabi Yakubu shi ma ya yi wasilci irin wasilcin da ainihin kakan shi Yakubu ya, wato kakan shi Annabi Ibrahima ya yi wa ainihin ubanninsa. Annabi Yakubu kuwa ya rayu shekara 100 da ainihin 47 shi ma ya mutu a Misra. A lokacin ya wasilcin cewa in ya mutu a Misra a ɗauke shi a kai shi Baitul Maqdis a binne shi a wurin. Sai aka ɗauke shi aka je, shi Annabi Yusuf a lokacin ya ɗauke shi je binne shi inda baban shi ya yi wasilci. Musulunci dai addini ne da yake tsohon addini da daɗe, wanda dukkanin annabawa suka yi da'awa, suka yi kira zuwa ga gare shi. Ga shi dai mun ji cewa Annabi Ibrahim da Yakub sun umarci 'ya'yansu da zuri'ansu cewa su lazimci musulunci har wato mutuwa ya zo musu. Saboda haka shi suka zo da lafazin da yake gajeren lafazi wanda yana kunshe da manufan wannan wa'azin da suke wa 'ya'yansu, da suka ce musu: "Fala tamutunna illa wa antum muslimun." Kamar suna ce musu: "Ilzamu hadha ad-din, ku lazimci wannan addini, wa dawimu alaihi, ku dawwama akan wannan addinin, wala tufariquhu, kar ku rabu da shi, hatta tamutu, har ku mutu." To amma shi suka amfani da gajeren kalma da yake Qur'ani wato littafi ne mai cike da balaga da fasaha, shi zo da kalma, gajeren kalma wanda yake kunshe da ma'anoni masu tarin yawa. Sa'annan Allah madaukakin sarki ya ɓata da'awan da Yahudawa ke yi cewa su suna kan addinin Annabi Ibrahim da Annabi Yaqub, inda yake cewa: "Am kuntum shuhada, shin ko kun kasance kuna nan wurin, kuna shaide, kuna halarce, idh hadara Yaqub al-maut, a lokacin da muqaddimatin mutuwa ko kuma alamun mutuwa suka bayyana ma Yaqubu, idh qala li banihi, a lokacin da yake cewa ƴaƴansa, ma ta'buduna min ba'di, me za ku bauta, wani irin bauta za ku yi, ko me za ku bautatawa a bayana? Qalu, shi ƴaƴan nasu suka ce, na'budu ilahak, mun ci gaba da bautan ubangijinka, wa ilaha aba'ika, da kuma abin bautan ubanninka Ibrahim, wato kakansa kenan, wa Isma'il, da wato ainihin babbansa kenan, wa Ishaq, mahaifinsa kenan, ilahan wahidan, abin bauta ɗaya, wa nahnu lahu muslimun, mu kuma masu miƙa wuya ne gare shi. Alkawarin da ainihin 'ya'yan Annabi Yaqub suka yi ma ubansu kenan. Suka ce mun saukar kan bautan da abin da wannan ubangijin da kake bauta, shi za mu ci gaba da bautawa. Haka kuma ubangijin da Annabi Ibrahim ya bautawa, ubangijin da Annabi Ismail ya bautawa, ubangijin da Annabi Ishaq ya bautawa. Shine Allah ta'ala ya ce, tilka ummatun qad khalat. Wancan al'umma da ake labarin su, Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq, Annabi Yaqub, wannan dai sun wuce, sun gama rayuwarsu a duniya, sun tafi lahira. Laha ma kasabat, abin da suka aikata na alkhairi, ko me suka aikata sun tafi da shi.
Alkhairi da suka aikata sun tafi da shi. In ma wani laifi ne, Allah bai yafi musu ma, sun tafi da shi, balle wa'annan annabawa ne ba su laifi. Laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, kuma ku ji da kanku, abin da kuka aikata shi kuma za a muku sakayya akai. Wala tus'aluna amma kanu ya'malun, ba a tambayan ku ko a lahira abin da suka kasance suna aikatawa a nan duniya. Nan da Allah madaukakin sarki yake wannan istifham da ya zo cikin ayan nan, am kuntum shuhada, ma'anan wannan tambayan tambaya ce da take kunshe da ma'anan zargi. Ma'ana kamar yana ce musu, ai ba ku kasance kuna halarce, ku da yanzu da kuke cewa kuna bauta ma Allah akan tsarin da Annabi Yakub ya bauta wa Allah kai, ku Yahudawa, a lokacin da Annabi Yakub zai bar duniya kuna wurin ne? Ma'anan maganan, ai ba ku nan wurin. To saboda haka yaya za ku shaida cewa ga wannan abin da kuke kai shine abin da ya yi umarni a kai ko ya wasilci a kai? To shine Allah madaukakin sarki yake cewa ba ku kasance ku taron Yahudawa da kuke karyatar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanzu da yake kiran ku cewa ku yi imani da Allah, yake kiran ku kan tsari irin tsarin Annabi Ibrahim, irin tsarin Annabi Yaqub, irin tsarin Annabi Ismail da Annabi Ishaq, irin addinin da suka yi, ai irin shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake kiran ku akai. To saboda haka kar ku karyata shi mana, in dai ikrarin da kuke cewa kuke ikrarin cewa ku kuna kan addinin Annabi Ibrahim, Annabi Yaqub, inda gaske ne shi ne ku yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda ba sabon abu ya kawo ba, wa innama ya zo ya cika ko ya dora kan ginin da suka yi ne. Saboda Allah madaukakin sarki ya ce ni ban aiko Annabi Ibrahim ba sai dai da addini da yake alhanafiyya, kuma addinin da yake shine musulunci. Musuluncin nan dai guda ɗaya shine addinin da Annabi Ibrahim ya kawo. Saboda haka ya za a kira ku zuwa ga musuluncin kuma kuna gudu, kuna kau da kai? Kuma da wannan addinin, ko a lokacin da zai bar duniya kan wannan addinin yayi da'awa. Saboda haka ko Annabi Yakubu shi ma lokacin da mutuwa ta zo, alamun mutuwa, ya ga alamun mutuwa, ya tara 'ya'yansa ya tambaye su, bayan raina me za ku bauta wa? Wani Allah za ku bauta wa? Dukkanin su suka ba da labarin cewa mun bauta ma Allah ɗaya, ba za mu tara shi da bautan wani ba, za mu haɗa shi da wani a cikin bauta ba. Sa'annan Allah ya bayyana musu a ƙarshen aya ce tilka ummatun qad khalat. Wannan wata al'umma ce da yake ta wuce. Allah da ya ba da labarin mutanen farko, ya ba da labarin Annabi Ibrahim, ya ba da labarin Annabi Ismail da irin ƙoƙarin da suka yi da addu'o'insu da sauransu, har ya zo kan aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, har ya zo kan wasilci da Annabi Ibrahim da Annabi Yakubu suka yi ma 'ya'yansu. To yanzu dai wannan al'umma sun riga sun gabata, sun tafi, sun bar duniya. Ayyukan da suka yi, rayuwar da suka yi, sun tafi da shi, an naɗe wannan, an rufe wannan littafin, sun tafi. Laha ma kasabat walakum ma kasabtum, ku kuma abin da kuka aikata a yanzu kuke cikin aikatawa ana rubuta muku. To wannan kaman nan, wato ayan nan tana kunshe da babban wa'azi, musamman ga waɗanda suka mai da addinin su zage-zage, zagin magabata, musamman waɗanda suke kiran kansu 'yan Shi'a. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da rayuwar da suka yi, da irin wainan da suka toya, da irin gwagwarmayan da suka yi, wanda suka yi mai kyau da marasa kyau, tilka ummatun kad khalat. Wannan wata al'umma ce da yake ta riga ta shuɗe, ta tafi. An naɗe littattafan aikinsu, an gama rubutawa, an naɗe, an ajiye. Naku yanzu ake ci gaba da rubutawa. Allah bai bautata muku, bai bautatar da ku da zage-zage ba, da ɓace-ɓace ba. Abinda ake so da kai ne ka gyara kai naka aikin, ka gyara rayuwanka, kai ƙoƙari ka tara ma kanka lada masu yawa, kai ƙoƙari ka gina ma kanka manya-manyan benaye a cikin aljanna. Yaushe ka gama bautan Allah? Yaushe ka gama nafilfili? Yaushe ka gama karatun Qur'ani? Yaushe ka gama koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kai, yaushe ka zama ma mutumin kirkin da har kana iya zancen wani? Abin da ya fi dacewa ga mai hankali shine da Allah ta'ala yake cewa walakum ma kasabtum Ku kuma abin da kuka aikata yana tare da ku. Saboda ka mai da hankali a wurin gyaran rayuwanka, ka mai da hankali yadda za ka yi ka cimma nasara a duniya kafin ka yi ka shiga kabari ka ba da jawabi, kafin ka je lahira ka ga makomanka. Ka damu da inda za ka je ka haɗu da Allah. Wala tus'aluna amma kanu ya'malun. Baka zuwa lahira a tambaye ka me sahabi kaza yayi, ya sahabi kaza yayi rayuwa, ya sahabi kaza yayi rayuwa. Wala tus'aluna amma kanu ya'malun. Allah ya ce bai tambayan ku irin aikin da suka kasance suna aikatawa. Da aka tambayi Umar, wannan Khalifa Umar da ake cewa, yani Umar Sani, da aka tambaye shi, me kake son, me za ka faɗi game da sahabbai, wani wani, abin da ya gudana tsakanin sahabbai, me za ka faɗa game da su? Shi ya ce, ai wannan abin da suka aikata Allah bai sa da hannuna a ciki ba, haka kuma ba zan yadda in tsoma bakina a ciki ba. Da Allah na son nima in shiga ciki da ya halicce ni a wannan lokacin, amma shi da suka bar duniya sannan Allah ya sa nima na zo duniya. Saboda haka abin da suka aikata mai kyau da mara kyau, wannan maganan su ne tsakanin su da Allah. Wanda Allah ya yafe musu a ciki, ya yafe musu. Saboda haka maganan cewa wani yayi kaza, wani bai yi kaza ba, wani yayi kaza, wani ya ajiye kaza, wani bai ajiye ba, wani ya iya, wani bai iya ba, wannan duk ba shi ba ne. Mu mai da hankali kan mu abin da ake son mu yi, irin rayuwa da Allah yake son mu yi, irin halayya na ƙwarai da yake son mu kamanta kanmu da shi, irin ibada na kaɗaita Allah da bauta da yake son mu yi. Mu yi koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai baka gama da kanka ba, yaushe zaka je kana maganan bacin wani? Saboda haka masu hankalin Shi'a, in kuna da hankali, ku bar wa'annan zage-zagen, ku yi ƙoƙari ku zamo mutanen kirki a wurin Allah subhanahu wataala. Daga nan za mu sa aya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.